Ga setting ɗin da zai hana ɓarawo amfani da wayarka ko da a ce ya sace ta. Ka san cewa akwai wani setting a cikin wayarka wanda idan ka kunna shi, ko ɓarawo ya saci wayarka ba yadda zai yi da ita? Ko da siyar da ita zai yi, ba za a amfani wayar ba, kuma duk wanda ya kaiwa zai san cewa ba za a amfani wayar ba, don haka ba zai siya ba. Idan kana amfani da Android ne, to ka shiga cikin setting ɗinka, sannan ka je security ɗinka, ka je find my device, daga nan kai enabling ɗin shi, wato ka kunna shi, daga nan ka kunna wannan setting ɗin. Idan kuma a iPhone ne, wato kamfanin Apple, za ka shiga setting, daga nan za ka je Apple ID, bayan ka shiga za ka sa find my iPhone. Idan ka shiga za ka yi enabling ɗin shi, sannan ka tura send last location. Idan ka saita waɗannan abubuwa, ka gama saita wannan abu. Saita wannan abu zai baka damar abubuwa guda uku. Da farko, za ka iya tracking wayarka ka san inda take ta hanyar amfani da wayar da ka saita da ita. Na biyu kuma, za ka iya share duk wata data da ke ciki, wato ka share duk bayananta, kai mata restore kai tsaye. Sannan na uku, za ka iya locking ɗinta, ka kulle ta da wani sabon password ɗin, ta yadda ko sau nawa za a yi ƙoƙarin buɗewa za ka ta ɗora mata kiyakiyai har sai ta gagare su. Wannan kariya ce da ya kamata a ce kowa ya ɗora a wayarsa kafin ma a ce ya fara amfani da ita daga lokacin da ya siyo ta. Idan wannan bidiyo ya muku amfani, ku yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kuke ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Mun gode.